Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ahlihi wa ashabihi wa sallam. A karon farko bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum na jihar Nijar, na garin na ƙasar Nijar, da sojoji suka yi sakamakon haɗin baki da aka samu ta sunkuru da Faransa, duba da yanayin da ake ciki wanda shi Bazoum yana ƙoƙarin ya cire gaba ɗaya ƙasar Nijar, da cire hannun Nijar daga Faransa gaba ɗaya, su daina wani hulɗa sakamakon cutar da ci gaban Nijar da Faransa take yi. A yanzu haka a karon farko Muhammad Bazoum ya fito ya yi bayani a shafinsa na Twitter, inda shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum, wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa a wani juyin mulkin da sojojin suka yi, ya bayyana a shafinsa na sada zumunta cewa za a kare nasarori da ƙasar ta samu. Ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, wato Hassami Masudu, ya yi kira ga al'ummar ƙasar da su yi adawa da ƙwace iko da sojoji suka yi. Wasu gungun jami'an sojoji ne suka sanar a jiya Laraba suka sanar da juyin mulkin da suka yi a gidan talabijin na ƙasar Nijar ɗin, tare da dakatar da dukkan hukumomin gwamnati. An dai yi Allah wadai da juyin mulkin nan na sojojin Nijar da suka yi ga gwamnatin Bazoum, amma da a bayan gari mutane an yi ta zanga-zanga da sauran Allah wadai da wannan abun da ya faru. Shi dai Muhammad Bazoum, kamar yacce muka sanar a baya, Muhammad Bazoum magana ta gaskiya ya yi iya ƙoƙari don ya ga ya yacce zai yi ya yanke alaƙar da take tsakanin Faransa da ita Nijar. Duba da magana ta gaskiya, duk a ƙasashen Turai babu mutsiya, babu ƙasa mara mutunci wacce take kawo wa Afirka nakasu da ci gaba irin Faransa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To shi wannan shugaban ƙasa yana da kishin ƙasarsa, shine yake gani yaya za a yanke alaƙa, saboda alaƙar Nijar da Faransa ta taimaka matuƙa gaya wajen daƙile ci gaban Nijar. Wannan shine duk wani albarkatai na Nijar da waye da sauransu, Faransa ita take kwashewa. Ba ma iya Nijar ba, Afirka gaba ɗaya, duk abin da yake faruwa da yaƙe-yaƙe irin su Boko Haram ɗin nan, su waye da ake fama da su, da rashin kwanciyar hankali da tsadar rayuwa, Faransa tana da ta fi kowace ƙasa a ƙasashen Turai taka muhimmiyar rawa a wannan lamarin. Ba sa sun ɗau 'yan Afirka ne kamar dabbobi. Abin da yake faruwa kenan, shi sa shi wannan shugaban ƙasan yake gani zai yanke alaƙa da su. Su kuma dalilin da yasa suka shirya masa maƙarƙashiya tare da ragowar su da tare da wasu tsirarin sojoji suka shirya masa maƙarƙashiya aka hamɓarar da shi kenan. Yanzu in Allah ya yarda za mu sada ku da manya-manyan jami'an gwamnatin ƙasar Nijar ta farar hula da aka hamɓarar, a ji cikakken bayanin da suka yi yanzu da Hausa a game da wannan hamɓarar da wannan gwamnatin ta shugaba Muhammad Bazoum da aka yi a yau. In Allah ya yarda ku kasance da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don jin yacce jami'an gwamnatin Bazoum suka fito suka yi bayani game da abin da yake faruwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sanarwa ta gungun jam'iyyoyi masu goyon bayan gwamnati. A wannan rana ta Laraba 26 ga watan Yuli 2023, mun tashi cikin abu na baƙin ciki, shine yunƙurin tsaida dimokrasiya da kuma juyin mulki da wasu 'yan ƙwarorin wasu mutane na cikin wanda suke tsaron fadar shugaban ƙasa suke niyya yi dan dai cimma wani burinsu na su kaɗai, ba burin al'umma ba. Wannan ɓatatta hanya wadda kusan sai in ce hanya ce ta kashin kai, wadda tun da asuba sun yi garkuwa da shugaban ƙasa da iyalin shi, hatta da ministan cikin gida wanda ke Wanda a yau yake riƙon ƙwarya na ministar na tsaron ƙasa. Babu wani ɗan Nijar wanda ke kishin demokrasiya wanda zai yarda da wannan babban ɓanna, da wannan neman hannun mai da agogo baya, da kuma neman mai da ƙasanmu baya da taɓarɓarewarta. Ƙasanmu tana cikin wahalhalu, musamman maganar tsaro da harkar ta'addanci da kingin matsaloli. Kenan a yau ba lokacin da wasu ba ne za su neman su mai da ƙasanmu baya. Sabida haka, gungun jam'iyyoyin siyasa na masu mulki sun yi tir da Allah wadai, muna tir da Allah wadai da wannan neman tada zamna tsaye, kuma muna kira ga wa'annan sojawa na su komo bisa hanya. Sannan muna musu kashedi da duk wata barazana na neman yin kashin gilla ga shugaban ƙasa, ga iyalin shi. Muna kawo da jaddada goyon bayanmu 100% ga shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, shugaba Muhammad Bazoum. Tabbatar da goyon bayanmu ga dukkan kingin jami'an tsaro na ƙasa wa'anda suka tsaya bisa kan tsari da tafarkin demokrasiya da tafarkin jamhuriya. Mun yi na'am kuma mun ji daɗi yanda ƙasashen duniya gabaki ɗaya suka yi tir da Allah wadai da wannan yunƙurin kishin gilla. Muna kira ga dukkan 'yan ƙasa gabaki ɗaya, kaf gabaki ɗaya 'yan ƙasa magoya bayanmu, ga dukkan masu kishin demokrasiya na su hito kwansu da kwarkwatarsu a ko'ina don su yi tir da Allah wadai da wannan barazana da kuma neman wannan muguwa hanya ta karya ƙasarmu. Muna kira ga wa'annan sojawa su dibi ƙasarmu, su tausaya ma ƙasarmu, su dawo bisa hanya wadda ita ce hanyar gaskiya. Wa'annan makamai da suke riƙe da su, makamai ne wa'anda suke riƙe da su bisa kan zuha da dukiyar al'umma gabaki ɗaya. Allah ya ɗaukaka ƙasarmu gabaki ɗaya, ya kare demokrasiya. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah ‘yan uwa, wannan shine abin da yake faruwa a ƙasar Nijar sakamakon hamɓarar da gwamnatinta da sojoji suke yi da sa hannun munafukai ta sunkuru, wato ƙasar Faransa. Wannan shine abin da yake faruwa. Mu dai fatan da za mu yi a nan, Allah Ubangiji ya ba Nijar lafiya da zaman lafiya. Kada Allah ya sa Nijar ta shiga cikin halin yaƙi kamar yacce aka samu a Sudan. Sudan suna cikin wani mawuyacin hali na yaƙe-yaƙe da rashin zaman lafiya sakamakon duk irin wannan rikici na shugabanci da ake fama da shi. Kuma duk wannan abin da yake faruwa, wallahi rashin mutunci ne na ƙasar Faransa. So suke kitsa wannan. Fatanmu Allah Ubangiji ya mana maganin su, ya kawo mana ƙarshen su. Ai ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Mu ci gaba da gaya Allah, Allah ya mana maganin su. Mu kuma ƙasashenmu dukanmu da Najeriya da Nijar da ƙasashen musulmi duk Allah ya ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya kawo mana ɗauki. Duk wanda ya ce zai zo ya tashi hankalin al'ummar musulmi, ya zo, ai Ubangiji ga ka gashi. Allah mun kawo kukanmu gare ka. Allah Ubangiji kai mana maganin su, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka juyar da manufarsu kansu. Abin da suke nufi da mu, ya Ubangiji ka juyar da manufarsu kansu. Duk waɗanda suke da hannu a irin wannan abubuwan na hana mutane zaman lafiya a ƙasa, ya Ubangiji kai mana maganin su. Allah ga ka gashi. Na albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Za mu dakata a nan, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku lamarrukan da suke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.